Mahaifiyata ta yi na koyan aikin jinya, cikin shekara 2 na yi na gama. Lokacin da muka dawo gida Najeriya, sai mahaifina ya gina mana wata babbar asibiti mai zaman kanta, ya ɗauki ma'aikata har daga ƙasashen waje. Don haka kasancewar ɗan karatun da na yi, sai na fara aiki a asibitin mahaifina kafin lokacin da mahaifina zai samar mini aiki. Wannan shine takaitaccen labarin na, Kairat ta faɗa tana yi wa Aliyu murmushi, sannan ta miƙa wa Aliyu ID card ɗinta tana faɗa, "Ga wannan, ka duba ka ƙara samun natsuwa ta yadda za ka bani dukkanin amsoshin da na nema daga gare ka." Aliyu ya karɓi ID card ɗin wanda ke tabbatar da shaidar ta zama cikakkiyar lauya. Daga inda take tsaye ta latsa wayarta ta danna recording, sannan ta soma faɗar, "Aliyu, ka natsu sosai, ka tuna su waye abokanan hamayyarka a gida ko a ofis ko a wani wuri can daban." Aliyu ya ɗan yi shiru yana tunani kafin ya girgiza kai tare da faɗa, "Gaskiya ni dai hamayyarka a gida ko a ofis ko a wani wuri can daban." Aliyu ya ɗan yi shiru yana tunani kafin ya girgiza kai tare da faɗar, "Gaskiya ni dai bani da wani abokin hamayya. Asali ma ni ɗin ba mutum ba ne mai hayaniya ba. Haka ni dai duk wanda muke mu'amala tare muna zaune lafiya da juna. Ban tunanin na san wanda zai iya sani a wannan hali." Kada ta girgiza kai tare da faɗar, "Ka dai ƙara tunawa sosai Aliyu, ka gani. Ba za ka rasa mutanen da za su nuna maka son ka ba a bayyane ko a ɓoye ba." Sai da Aliyu ya ɗan yi jim kafin ya ɗago ya dube ta yana faɗa, "Ni kan bani da wani maƙiyi. Idan ma ina da wani abokin hamayya, to bai wuce Kawu Garba. Shine kaɗai mutumin da ya taɓa nuna mini ƙiyayyarsa a fili, shine wanda ya yi sanadin na san ni tsintacce ne, kuma shine wanda ya taɓa yi min barazana da rayuwata. Amma ban tunanin ƙiyayyar da yake min ta kai ya iya min wannan mugun ƙullin, domin ni na ɗauki kalamansa tamkar barazana ce." Kairat ta sulale ta durƙusa gaban Aliyu tare da faɗar, "Ina sauraron ka, bani labarin ka da na Garba tun daga farko har ƙarshe." Ba musu Aliyu ya soma zayyano mata tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kairat ta yi matuƙar mamakin labarin da Aliyu ya bata. Bata sake neman jin komai daga gare shi ba, ta yi mishi sallama ta tafi, don ko wannan kaɗai ya ishe ta shaida a kotu. Ihsan tana kwance saman doguwar kujerar falon ta yi lamo tamkar mai bacci, amma ba bacci take ba, tsabar tunani ne kawai. Gaba ɗaya ta fige, ta lalace, ta rame. Duk wanda ya san Ihsan a da yanzu zai yi wuya ya iya shaida ta. Ta riga ta sanya wa kanta masifar damuwa da tunani, kullum ba ta da aikin da ya wuce kuka da tunani. Kawu Garba da sauran 'yan gidan kullum cikin yi mata faɗa da nasiha suke, amma babu abin da ya canza har yau. Tsawon lokaci Kawu Garba na tsaye a kanta, amma ko kaɗan bata san ya shigo ba. Ya girgiza kai cikin damuwa ya dubi matarsa Suwaiba tare da faɗin, Abin yarinyar nan fa ya soma damuna Suwaiba, kada fa mu ci gaba da sa mata ido wani ciwon ya zo ya sarƙe ta." Suwaiba ta ja ajiyar zuciya sannan ta matsa kusa da Ihsan ta dafa ta tare da kiran sunanta. Ihsan ta ɗan tsorata kaɗan, ganin su ya sa ta yunƙura ta tashi zaune tana gyara zaman rigarta wanda tsananin ramar da ta yi ta sa har wuyar rigar ya yi mata yawa. Suwaiba ta zauna gefenta tana faɗar, "Yanzu Ihsan, don Allah kullum mu yi ta maimaita miki magana kamar karatu amma a banza. Ba ki da aiki, ba ki da aiki, ba ki aiki da ita. Haba Ihsan, kina ganin yanzu yawan tunanin nan da kike sawa kanki kullum abu ne mai kyau? Ki tuna fa juna biyu ne da ke, kuma wannan yawan tunanin da kike zai iya haifar miki da matsala. Don Allah ba don mu ba Ihsan, ki sa zuciyarki salama, kin ji?" Kai kawai Ihsan ta iya ɗaga mata, jikinta a sanye. Kawu Garba da ke tsaye a kansu ya sauke nauyin numfashi sannan ya zauna a kujerar da ke kusa da shi ana kallon Ihsan ɗin. Girgiza kai cike da damuwa kafin ya ce, "Ni na rasa ma yadda zan yi da lamarin, kuma wallahi ban ganin laifin Ihsan saboda halin da ta tsinci kanta a ciki za ta iya yin abin da ma ya fi haka. Sai ba yaron nan ya riga ya zalunce mu, don haka na muku rantsuwa da girman Allah, ko da abin da na mallaka zai ƙare, sai na ga an yanke mishi hukunci daidai da laifinsa." Kawu Garba ya ida magana yana share hawayen da ke zubo masa sannan ya ci gaba da faɗar, "Ki tsare ta ta ci abinci Suwaiba, yanzu zan je wurin Malam Hashimu mai almajirai in karɓo mata rubutun dangana." Da to kawai Suwaiba ta amsa, sannan shi kuma yunkura ya miƙe ba tare da ya sake magana ba. Suwaiba ta miƙe ta riƙo Ihsan ɗin suka sako kafalan ƙasa, ta zaunar da ita a dining ta tasa ta a gaba, sai da ta ci abincin ba kaɗan ba sannan ta ƙyale ta. Ana sauran sati ɗaya za su koma kotu. Ihsan na zaune a falon gidan ita da Mansura wadda ke yanke mata kaifa farce. Kairat ta yi sallama ta shigo falon, daga Ihsan har Mansura suka bi ta da kallo. Mamaki ya gama kashe Ihsan ɗin, da ƙyar ta iya amsa mata sallama cike da mamakin ganin ta a gidan nasu. Duk da wani irin abu da ya tokare mata zuciya wanda ta kasa fayyace ko me, haka ta daure ta miƙa mata nata hannun suka yi musabaha ba tare da Kairat ta saki hannun Ihsan ɗin ba.
Na ɗora da yi mata gaisuwar rashin iyayen da ta yi. San ta zama hannunta, fuskar ta babu yabo babu fallasa ta amsa mata. Hakan bai damu Kairat ba. Ta gyara zama tana fuskantar Ihsan ta ce, na zo ne don mu tattauna akan matsalar da ta danno kai. Ina fatan za ki yi amince ki karɓe ni a matsayin 'yar uwarki domin mu haɗa hannu don ganin gaskiya ta tabbata. Tunda ta fara maganganun nata, Ihsan ta tsare ta da wani malalacin kallo har ta kai ƙarshe, sannan ta ja wani gajeren tsaki ta taɓa baki tare da fara, to a matsayin ki na idai ya sani na da ke daga tsohuwar budurwar da ake zargi baki wuce ba. To miye hurumin ki na shiga saboda da babu ke a cikin ta? Ko kina nufin ki ce mini karuwancin na ke da shi har ya kai ya turo ki ki zo ki yi wasa da hankali na? Kaira ta yi wani ɗan murmushi kafin ta ce, wallahi ko ɗaya Ihsan, ba abin da kike ke zargi ba ne. Ni ɗin lauya ce mai zaman kanta kuma ban yi niyyar shiga rayuwarku ba sai don ina tunanin akwai gudunmawar da zan iya baku. Karɓi wannan ID card ɗin nawa ki gani, na san shi zai tabbatar miki da abin da nake faɗa. Ihsan ta mutsa baki tare da faɗar, daɗin abin da yanzu haka a cikin gidan ubana kike. Da haka na san ke zaki iya baiwa wani labarin tarin dukiya da arzikin da babana ya bari. Kin ga kenan bamu da buƙatar wani taimako daga wurin wani mahaluki, da akwai kuɗin da za su iya sai mana lauya ma ƙarewar ɗaukar sa na wucin gadi. Har ta jinjina kai cikin danna takaicin baƙaƙen maganganun da Ihsan ɗin ke datsa mata. Ta ce, na ji wannan kuma na ɗauka, ki haƙuri, alfarma ɗaya ke nema nike nema yanzu a gare ki. Ki taimaka ki bani haɗin kai, ina so in yi miki wasu 'yan tambayoyi. Ran Ihsan a ɓaci ta miƙe tsaye tare da nuna Kairat hanyar fita. Please malama, ki fitar min daga falo tun muna shaidar juna, idan kuma ba haka ba na rantse miki da Allah zaki da na sanin Aliyu a rayuwarki, don haka ki fice mini daga falo kawai in daina haɗa ido da ke. Fiye da Kairat ta kai ga ɓoye damuwarta a yanzu sai da abin ya nemi ya fi ƙarfin zuciyar ta mata masifar zafi, ta daure ta yunkura ta miƙe tana kallon Ihsan ɗin ido cikin ido. Ta ce, zan miki uzuri Ihsan, domin na tabbatar kamar yadda kika ɗaga murya kina ci min mutunci haka wata rana za ki kwantar da wannan muryar kina neman afuwata. Hakan za ta faru ne a ranar da gaskiya ta yi tasiri a kan ƙarya. Ki rubuta wannan ki ajiye. Na bar ki lafiya. Kairat ta ida maganar tare da juya a zafafa ta bar falon inda Ihsan ta raka ta tare da jan dogon tsaki ta koma ta zauna tana faman huci. Mansura da ta gama kallon ikon Allah ta sauke ajiyar zuciya tana faɗar, ki yi haƙuri Anty Ihsan, kada abin ya dame ki. Kin san wasu mutanen kamar dabbobi suke. Ihsan ta ƙara jan ƙwafa tana ƙoƙarin yin magana. Kawu Garba ya shigo falon shi da Mansur. Ta ƙara jan ƙwafa. Kai tsaye wurin su suka nufa. Fuskar Kawu Garba babu walwala ke duban Ihsan ɗin tare da fita, amma dai na san kin san abin da kika yi bai kyauta ba ko? Ihsan ta ɗago jajayen idanuwanta kamar garwashi ta dube shi tamkar za ta fashe da kuka. Ta ce, me kuma na yi kawu? Ban sani ba don gidanku. Yanzu Laure ta zo har gida wurinki za ta taimake ki shine za ki ci mata mutunci? Haba Ihsan, ban san ki da wannan halin ba. Kada mutuwa ta sa ki manta da kyawun ɗabi'unku na damana. Ihsan ta sadda idanuwan ta ƙasa, muryar tana rawa ta suma ta kai haƙuri kawu, ban yi hakan don na ci mata mutunci ba sai don na san hakan shine daidai. Ba ta da hurumi a matsayin ta na Laure da ke kara wanda muke kara ta zo ta yi mana tambayoyi a gida. Dole ko ma meye take son ji sai ta yi haƙuri mu haɗu a kotu gaban alƙali. Kawun Garba ya ce, to amma ita baki tunanin a tsakiya, baki da tunanin a tsakiya dole za a tsaya, wato tsakaninki da shi Aliyu, tunda mijinki ne ake zargi za ta iya jin ta bakinki don ganin ta samu sauƙin gano gaskiyar al'amarin da ya faru. Kada ki manta har yau Aliyu bai tabbata mai laifi ba, zargin sa ake. Haba Ihsan, yanzu ina ita Suwaibar take ta barki kika yi wannan aikin? Wani irin kallo ne Ihsan ta ɗaga kai tana yi masa da idanuwan da ke zubar hawaye, ta girgiza kai cikin baƙin ciki tana, wallahi babu wanda ya kashe mana iyaye sai Aliyu, ba zargin shi nake ba, ina da tabbaci, don haka ban buƙatar komi daga gare ta. Ihsan ta kai ƙarshen maganar ta tare da miƙewa da gudu ta shige ɓangaren tana faman kuka. Da sauri Mansur ya kunkura zai bi ta, Kawu Garba ya riƙe mishi hannu tare da faɗar, ka ƙyale ta ta yi kuka, hakan zai sa ta samu sassaucin zuciyarta. Ba don Mansur ya so ba dole ya hakura, amma kukan nata ya fi komai taɓa masa zuciya. Shi dai yana son Ihsan, zaman su a gida ɗaya da ita yanzu ya fi komai ƙara mishi masifar sha'awar kasancewa da ita. Fatan shi bai wuce na kaɗaicewa da ita ba. Rayuwar iyayen nata kuma yanzu shi ya haifar mishi da wani miki wanda yake jin duk rintsi sai ya ga ya auri Ihsan ɗin, ko da kuwa ba za ta taɓa son shi ba har abada. Yau Litinin 3 ga watan Maris ita ce ranar da suka Yau Litinin 3 ga watan Maris ita ce ranar da suka koma sake Zama a kotu wadda kowa ya halara a wannan karon, har da Inno wadda ciwon hawan jini ya taso ta gaba. Amma duk da haka sai da ta daure ta zo ita da Anti Murja domin ganin yadda shari'a za ta kasance. Kowa ya halara a cikin kotu, inda daga bisani alkali ya bawa lauyan wanda ake kara damar fitowa domin gabatar da bayanai da hujjojin da suka tattara. Kara ta fito cikin natsuwa, tana sanye da rigar lauyoyi a jikinta wadda ta yi mata masifar kyau tamkar dama can don ita aka yi. Sai da ta gaishe da mai shari'a, sannan ta nemi izinin Ihsan ta fito domin ta yi mata tambayoyi. A take mai shari'ar ya sa Ihsan ɗin ta fito a gaban Barista Kairat Yusuf Yusha'u. Kallon kallo suka shiga yi a tsakanin Ihsan da Kairat, take yi wa Ihsan kallon sama da ƙasa ta cikin farin gilashin da ke sakai cikin idanuwanta. Sannan ta jefe ta da tambayar, "Malama Ihsan, ko za ki iya tuna mutanen da suka kawo miki envelope ɗin ki ajiye wa mijinki? Wato ina nufin ko kin san su ko kuma kin taɓa ganin su ko a wani wuri ne?" Sai ta sauke idanuwan ta ƙasa tare da faɗin, "A'a, ban san su ba kuma ban taɓa ganin su ba." Har ta jinjina kai tare da faɗar, "To amma kika ce abokanan mijinki ne Aliyu." Cikin sarkewar murya Ihsan ta suma fitar, "I, ce man suka yi abokanansa ne." Kawai ta ce, "Ok, to amma ranar da suka kawo miki hotuna, a ranar aka aiwatar da kisan iyayenki ko sai da aka kwana?" "A ranar aka kashe iyayena," Ihsan ta faɗa cikin sanyin jiki. Sannan ta ɗaura da faɗa, "Lokacin da na bashi saƙon ya nuna mini bai san ko suwaye ba. Take kuma ya tafi ya wanka ya fito, bai dawo gidan ba sai da asuba ya iske ni a gida, a lokacin an gama kashe mini iyaye." Kawai ta jinjina kai tare da faɗar, "Godiya nake, Malama Ihsan, za ki iya komawa ki zauna." Sannan ta juya wurin mai shari'a tana faɗar, "Ya mai shari'a, da wannan bayanin na matar Aliyu nake so wannan kotu mai adalci ta yi duba cewa in har Aliyu ya san za a kashe iyayen Ihsan, babu abin da zai sa ya aiko da hotunan iyayen nata a kawo mata bayan duk an zane su da jar maka. Sannan da babu yadda za a Aliyu ya je gidan iyayen Ihsan ɗin a lokacin da ko awa 2 ba a yi da kisan iyayen nata ba. Sannan abu na ƙarshe, babu yadda za a Aliyu ya zo gidan da wuƙar da ya kashe iyayen Ihsan ɗin da ita, a halin ko jinin kisan ba a wanke ba, har ma da wata bindiga a ciki. Lallai duk wanda ya ji wannan bayanin ya san akwai sa hannun mahasada a ciki, domin Aliyu mutum ne wanda ya rayuwa tsakanin mahasadarsa. Tabbas Salim da Ihsan sun fi kowa sanin kawunsu Garba bai ƙaunar Aliyu, kuma ya fito fili ya nuna, domin shine mutum da ya wanke kafa a ranar ɗaurin auren Aliyu ya je ya kai zuga aka fasa wannan auren. Sannan kuma shine mutumin da ya fara sanarwa Aliyu shi ba ɗan Alhaji Muttaka ba ne, tsintacce ne shi. Haka kuma a lokacin da Aliyu ya ajiye aikin kamfanin Alhaji Muttaka, sai da aka ɗora Garba, amma cikin sati 4 sai da aka salwantar da naira miliyan 4, inda bincike ya tabbatar da cewa Garba ne ya rubda ciki da su. Don haka marigayi ya ba da sati 1 kacal ya dawo mishi da kuɗin shi, idan kuma bai dawo da su ba zai ɗauki mataki. Kafin ya ɗauki matakin aka kashe Alhaji Muttaka a cikin gidansa tare da matarsa, kuma zargin kisan ya hau kan Aliyu wanda ya san komi akan dukiyar mamacin. "Wallahi ƙarya ake min, na rantse da Allah Aliyu shi ya kashe su, kuma shi ma sai an kashe shi." Alƙali ya ɗaga kai yana kallon Gawo Garba wanda ya miƙe yana faman rantsuwa, jikinsa sai kakkarwa yake. Alƙali ya jinjina kai tare da faɗar, "Malam, ka kiyaye bakinka, nan kotu kake ba kasuwa ba, ba a magana sai an baka izini. Idan ka ƙara makamancin wannan kuskuren, lallai zaka fuskanci hukunci mai tsanani." Jikin Malam Garba yayi masifar yin sanyi, ya koma ya zauna cike da masifar tashin hankali. Alƙali ya maida kallon su kan Kairat yana faɗar, "Ci gaba da maganar ki, barista." Kairat ta godiya, sannan ta ci gaba da faɗar, "Ya mai shari'a, dukkanin mutanen da ke ofis ɗin Aliyu suna cikin kotun nan, kuma idan za su iya tabbatar da abin da na faɗa matuƙar alƙali ya buƙata." Sannan Aliyu ya yi faɗa shi da Kawu Garba, inda har shi Garba yake mishi barazana da kisa a cikin ofis. Yanzu haka muna da recording tare da bidiyo ɗin yadda abin ya kasance. Kasancewa cikin dukkanin ofis ofis ɗin kamfanin akwai na'urar CCTV da ke naɗe dukkanin abubuwan da ake gudanarwa a cikin kamfanin. Ni muka yi faɗan da shi? Na rantse maka da Allah ƙarya ne, ranka shi daɗe. Kada ka saurare su, sharri suke son yi, wallahi wannan abin shirya shi akai. Karo na biyu Kawu Garba ya ƙara sanya baki ba tare da an bashi izini ba. A yanzu ma gargaɗi ne kawai alƙali ya mishi, jikinsa na tsuma ya koma ya zauna. Jikinsa ya ɓalle da kyar mata ko ta ina zufa ce ke kar mishi. Barista Kairat ta ci gaba da faɗar, "Da wannan bayani ne nake fata wannan kotu mai adalci za ta gaggauta yankewa masu hukunci daidai da abin da suka aikata. Na gode, ya mai shari'a." Barista Kairat ta koma ta zauna, sannan aka kai wa alƙali bidiyon da ke naɗe cikin na'ura. Ya kalli dukkanin abubuwan da suka faru tsakanin Aliyu da Garba tun daga farko har ƙarshe.
Sannan ya wasu 'yan rubuce-rubucensa kafin ya ɗago yana tambayar ko lauyan wanda ke ƙara yana da abin cewa. Barista Yusuf Yushu'u Baballe ya miƙe tare da faɗar, "Babu, ya mai girma mai shari'a." Sannan ya koma ya zauna. Alƙali ya sake tambayar lauyan da ke kare wanda ake ƙara ko ita ma tana da abin faɗa. Da sauri Barista Kairat ta miƙe tare da faɗar, "I, akwai, ya mai girma mai shari'a." Alƙali ya bata izini, ta taso ta fito, sannan ta nemi izinin Kawu Garba da mai gadin gidan Alhaji Muttaka su fito. Saboda zaɓar ruɗani sai da fitsari ya so kucewa Kawu Garba a wando, ya miƙe da ƙyar tamkar zai faɗi, ya fito yana faman ƙyaƙƙyafta idanuwa. Ya ƙyaƙƙyafta idanu. Kairat ta ƙare mishi kallo, sannan ta mai da dubanta akan mai gadin tare da faɗar, "Baba, kotu na buƙatar ta ji sunanka da kuma matsayinka a gidan marigayi Alhaji Muttaka." Mai gadi ya gyara tsayuwa tare da faɗar, "Suna na Buba, kuma ni ne mai gadin gidan marigayi." Kairat ta jinjina kai tare da faɗar, "Ko za ka iya tuna lokacin da 'yan fashi suka shigo gidan marigayi, kuma kai a lokacin kana ina?" Mai gadi ya gyara tsayuwa kafin ya soma faɗar, "'Yan fashi sun shigo gidan marigayi da misalin ƙarfe 3 na dare. Kafin zuwan su ni ina kwance a ɗaki na wurin ƙarfe 3 saura minti 30. Sai dai ba bacci nake ba, kasancewar ciki na da ke mini ciwo. Sai na rinƙa jiyo wasu muryoyi suna magana ƙasa-ƙasa akan su buɗe ƙofar gate ɗin gidan. Da sauri na miƙe na leƙa ta tagar ɗakina don na yi tunanin 'yan fashin ne suka duro mana. Duk da kuwa babu ta yadda za a yi ɗan fashi ya iya haurowa ta katangar gidan saboda irin security ɗin da ke da akwai. Sai dai da mamaki na na hango Malam Garba da ɗansa sun nufo ɗakina. Kafin in yi wani tunani na ji an janyo ƙyauren ɗakina an kulle da abin da na tabbatar kwaɗo ne. Lallai hankali na ya tashi, ni kuma ban da waya balle in buga cikin gida in ji abin da ke faruwa. Ta haka sai na maƙe a wurin ina sauraron abin da ke faruwa. Ina kallon ɗan Malam Garba ya buɗe ƙyauren gidan, sannan na ga wasu mutane sun shigo. Sun kai su shida, dukkaninsu fuskokinsu na naɗe cikin safa. Ina kallon su suka shigo da wasu irin wuƙaƙe da bindigu a hannunsu. Malam Garba shi da kansa ya nuna musu hanyar shiga cikin gidan marigayi. Sannan shi da ɗan shi suka lallaɓa da gudu suka koma ɓangaren su. Lallai a lokacin sai da na kusa suman tsaye na durƙushe a wurin ina neman agajin Ubangiji. Don haka har mutanen nan suka gama abin da za su yi suka fito suka tafi, ban samu abin da zan iya yi ba. Dole na yi shiru a ɗaki saboda ceton rayuwata, don ko na ihu ko wani yunƙuri babu abin da zai haifar illa salwantar rayuwata. Ba buɗe ni ɗakin ba sai da 'yan sanda suka zo, sannan suka ɓalla kwaɗon ɗakin na fito. Suka iske abin tashin hankalin da ya faru. Kairat ta jinjina kai tare da faɗar, "To amma a lokacin me yasa baka sanar da hukuma abin da ka gani ba?" Mai gadi Buba ya ce, "Ai babu hali, domin kuwa gaba ɗaya jama'a sun ruɗe akan Aliyu shine yayi kisan kan. Ni kuma ban da ta cewa, domin mutane shiddan da suka shigo ban san ko su waye ba, domin ɗan adam baka shaidar sa a yanzu, ban sani ba ko har da shi cikin mutane. Da haka na bari idan ma har da shi to ya tona Garban asiri. To amma sai na ji akasin wannan, wanda hakan ya tabbatar mini Aliyu bai ji ba bai gani ba akan abin da ake zargin nasa ba. Don haka na yanke shawarar zuwa kotu yau domin in fallasa abin da idona ya gani. Lokacin da na iso ne kafin alƙali ya iso na yi tambaya aka nuna mini lauyan Aliyu, na sanar da ita abin da na sani." Kairat ta yi wa Buba mai gadi godiya ya koma ya zauna, sannan ta juya wurin Kawu Garba tare da faɗa, "Idan kana da wata shaidar da zaka kare kanka da ita zaka iya faɗa idan alƙali ya baka dama." Sannan ta juya ta buƙaci ganin ɗan Kawu Garba. Kamar jira yake ya miƙe yana faman rantsar akan shi dai banda shi aka yi kisan, baban shi ne ya matsa mishi da tsiya ya shiga cikin al'amari.